Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Hawa Sharif da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Laraba, 29 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanan labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya aike da wata tawagar amintattu na hannun daman shi zuwa Gabas ta Tsakiya a fatar da yake na ganin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ta ƙarfafa zuwa mataki na gaba. A jiya Talata, sakataren janar na NATO Jens Stoltenberg ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa Amurka za ta ci gaba da samar da tallafi ga Ukraine. A yammacin jiya Talata ne dakaran Hamas suka sake sako ƙarin Yahudawa da ke tsare a hannunsu.
To, kanan labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa ƙungiyar Serap mai fafutukar tabbatar da adalci ta yi kira ga Bankin Duniya da ya dakatar da baiwa gwamnonin Najeriya bashi ko lamuni. Ko me yasa?
Da wanda gwamnati take bayarwa da basussukan da aka yi ta ba su a baya, akasari idan ka tambayi talaka bai ga kashi sama da 30 daga cikin abubuwan da suke cewa za su yi ba a kowace shekara.
Haka kuma masu ruwa da tsaki a fannin lafiyar al'umma a Najeriya na nanata muhimmancin kafa cibiyoyin ba da horo na musamman ga ɗaliban da suka kammala karatun aikin likita a jami'o'in ƙasashen waje.
Za a koya musu kamar ciwon hawan jini, ciwon malaria, ciwon pneumonia, da shi ya fi yawa a nan, ciwon ƙyanda, ga yanda in yaro ya zo ga yanda za ka yi mai, in kaza ne za a koya maka yanda za ka yi, in aka zo jarrabawa aka tambaye ka ka san shi.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin dukkanin rahoton da muke tafa da su, sannan kuma tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyin ne shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, barkamu da safiya, ga labaran duniya, mai karantawa Hawa Sharif. Shugaban Amurka Joe Biden ya aike da wata tawagar amintattu na hannun daman shi zuwa Gabas ta Tsakiya a fatar da yake na ganin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ta ƙarfafa zuwa mataki na gaba. Wani jami'in gwamnatin Amurka ya tabbatar ma Muryar Amurka cewa babban daraktan hukumar leƙen asirin Amurka William Burns ya tafi Qatar a jiya Talata domin tattaunawa akan mahimman batutuwa da suka hada da na mutanen da ake tsare da su. Jami'in da ya yi magana ne bisa amincewa ba za a bayyana ko shi wane ne ba domin yin magana kan muhimmin lamari irin wannan. Hukumar leƙen asirin ta Amurka CIA da ba kasafai take bayyana labarin tafiye-tafiyen shugabanta zuwa ƙetare ba, ta ki cewa ufan game da tafiyar da mujallar Washington Post ta fara sanar da ita. Kafa yada labaran Isra'ila da sauran kafofin yada labarai sun jiyo daga majiyar diplomasiya na cewa a yayin da ya isa Doha, William Burns ya sadu da shugaban hukumar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad da jami'an ƙasar Qatar da na ƙasar Masar. A jiya Talata, sakatare janar na NATO Jens Stoltenberg ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa Amurka za ta ci gaba da samar da tallafi ga Ukraine duk da rarrabuwar da ake samu tsakanin 'yan majalisar wakilan ƙasar game da amincewa da ƙarin tallafin kuɗi ga ƙoƙarin da Ukraine ɗin ke yi a yaƙin da take gwabzawa tsakaninta da Rasha. Da yake magana da manema labarai kafin fara taron kwanaki 2 na ministocin harkokin wajen ƙasashen NATO a Brussels ta ƙasar Belgium, Stoltenberg ya jinjina ma abin da ya kira namijin ƙoƙari da tallafin soji da ƙawayen ƙungiyar ta NATO suka ba Ukraine a maida martanin da Ukraine ɗin ke yi ga yaƙin Rasha. Stoltenberg ya ƙara da cewa babban ƙalubale a yanzu shine na buƙatar ɗorewar irin wannan tallafi. Ya bayyana cewa tallafawa Ukraine abu ne da ya zama wajibi ga NATO. Ya ce samun nasarar Rasha a Ukraine babban bala'i ne ga Ukraine ɗin kuma gagarumin haɗari ga mambobin NATO. A yammacin jiya Talata ne dakaran Hamas suka sake sako ƙarin Yahudawa da ke tsare a hannunsu a rana ta biyar na ƙarin tsagaita wuta da aka samar a yaƙin da ake gwabza tsakanin Hamas ɗin da Isra'ila, a inda a gefe ɗaya ake sa ran Isra'ilan za ta sako ƙarin Falasɗinawa da take tsare da su. Wata ƙaramar ƙungiyar fursunonin Falasɗini ta ce sojojin Isra'ila sun bayyana sako mutane 12 da aka tsare a Gaza, 10 daga cikinsu Yahudawa da 'yan ƙasar waje su biyu, kamar yadda ake sa ran sakin Falasɗinawa 30 daga da ke tsare, mata 15 da maza matasa su 15.
A farkon yarjejeniyar tsagaita wutar na kwanaki 4, Hamas ta saki Yahudawa 50 da take tsare da su da wasu 'yan ƙasashen waje su 19, mafi yawan su 'yan ƙasar Thailand da ke aiki a gonaki. Ya zuwa yanzu da Isra'ila ta sako Falasɗinawa 150 da ta riƙe a matsayin bursunoni kafin a ƙara tsawaita wa'adin dakatar da buɗe wuta na kwanaki 2. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan jima kaɗan Hauwa za ta sake da labarai. Kafin nan, ƙungiyar Serap mai rajin, wato mai ikirarin rajin fafutuka kare 'yancin 'yan ƙasa da kuma ƙididdigar ayyuka, ta yi kira ga Bankin Duniya da ya dakatar da baiwa gwamnonin Najeriya lamuni ko rancen kuɗi, saboda rashin sanin inda kuɗaɗen ke ƙarewa ko ayyukan da ake yi da su. Ga Rukayya Bashi daga Abuja da cikakken rahoton.
A sanarwar mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare, ya ce kamata ya yi Bankin Duniya ya daina bawa gwamnonin jihohin Najeriya lamunin kuɗi, saboda ko kaɗan gwamnonin ba sa tafiyar da lamunin ta yadda ya dace. Kolawole ya ƙara da cewa mafi akasarin gwamnonin na Najeriya wadaƙa kawai suke da kuɗaɗen lamunin, don haka Bankin Duniya ya dakatar da basu lamunin ya kuma matsa musu nan ba domin su bayyana yadda suka kashe kuɗaɗen lamuni da suka karɓa. Shin ko 'yan Najeriya suka ji da wannan kira na ƙungiyar Serap? Alhaji Abba da Maturu ɗaya ne daga cikin masu fafutukar neman ci gaba a jihar Yobe.
Gaskiya bana goyon bayan a ci gaba da ba wa gwamnoni wayannan bashi cikan, saboda tun daga 2015 zuwa 2023 an ciyo mana bashi na naira sama da biliyan 100 da wani abu. Amma wallahi tallahi babu project na naira biliyan 20 a faɗin jihar Yobe. Gaskiya bana goyon bayan basu wannan kuɗin.
Zakariya Muhammad na daga cikin 'yan Najeriya mazauna jihar Nasarawa, wanda shi ma ya goyi bayan ƙungiyar Serap na Bankin Duniya da ya dakatar da bawa gwamnonin Najeriya lamunin kuɗi.
Shin abubuwan da ma suka ce za su yi wa talakawan da wanda gwamnati take bayarwa da basussukan da aka yi ta basu a baya, akasari idan ka tambayi talaka bai ga kashi sama da 30 daga cikin abubuwan da suke cewa za su yi ba a kowace shekara. Zaman misali, ƙaramin tagadere gashi nan shekara da shekaru, maganar fa kenan guda, ruwa, wuta, hanyoyi, duk abin har yanzu dai gashi nan sun gagara. To kin ga cewa babu justification, babu wani hujja na cewa ya kamata a ci gaba da basu sukan nan.
A hirarsa da Muryar Amurka, Kabir Dakata, babban daraktan cibiyar wayar da kan al'umma akan shugabanci na gari da kuma tabbatar da adalci wato Kaja, ya ce bai kamata SERAP ta ce a daina bawa dukkanin gwamnonin Najeriya lamuni ba, domin akwai gwamnonin da ke kashe kuɗaɗen ta hanyar da suka dace. Don haka Bankin Duniya kamata ya yi a tantance irin waɗannan gwamnoni domin a ci gaba da basu lamunin.
To ita Serap ta faɗi wasu daga cikin dalilanta wanda suka hada da cewar su gwamnonin ana zargin su da karkatar da irin waɗannan kuɗaɗe ko kuma amfani da kuɗaɗen ta yadda bai kamata ba. So amma ni abin da nake tunani, maimakon Serap ta yi wannan kira ta ce a hana duka gwamnonin Najeriya 36 irin wannan lamunin kuɗi, har kwara a yi bincike a gano waɗanda suka karkatar da irin waɗannan kuɗaɗe, sai hukunci ya yi aiki a kansu. Amma idan muka dubi irin ayyukan da ake da irin waɗannan kuɗaɗe da kuma yadda suke taimakawa wasu fannoni kamar ilimi, lafiya da bunƙasa rayuwar mata da sauransu, to rashin ba da su ɗin zai iya shafar ayyukan da ake yi.
A rahoton da ta fitar, hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce basussukan cikin gida da na waje da ake bin Najeriya ya haura tiriliyan 87. 'Yan magana dai na cewa mai kamar zuwa dai ka aika. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
To a gaida Rukayya Basha, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hauwa tare da kashi na biyu na labaran duniya.
Jami'ai a ƙasar Kenya sun bayyana a jiya Talata cewa akalla mutane 120 ne suka mutu, iyalai daga gidaje daban-daban har 90,000 suka warwatsu sakamakon ambaliyar ruwa a ƙasar ta Kenya. Kenya da makwabtanta Somalia da Habasha sun game da mummunan ambaliyar ruwa sakamakon sauyin yanayi da ke faruwa da aka malakabe da El Nino. Gwamnatin Somalia ta ce kusan mutane 100 ne suka mutu, sama da 700,000 suka arce daga gidajensu akan tilas. A makwabciyar ƙasar ta Habasha kuma akalla mutane 43 ne suka rasu, cewar hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ambaliyar ruwa na baya-bayan nan ya shafe gonaki da dama, ya kuma raƙume rayukan dabbobi da yawa, ya raba dubban ɗaruruwan mutane da mahallansu. Ambaliyar ruwan ta biyo bayan fari mafi muni da ya faru a ƙasa a shekaru 40 da ya jefa mutanen ƙasar da dama cikin yunwa. An sanar da sunan wani yaro tsohon ɗan gudun hijira daga Somalia, Abdullahi Mire, a matsayin wanda ya lashe kyautar mafi daraja ta 'yan gudun hijira da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke bayarwa ta Nansen Refugee Award. Abdullahi Mire mai shekaru 36 a duniya ya yi fice ne sakamakon kyakkyawan aiki da ya gudanar na samar da littattafai har 100,000 ga 'yan gudun hijira da ke tangaririya a sansanonin 'yan gudun hijira da ke Kenya. Da yake magana kafin ayyana kyautar, kwamishinan kula da 'yan gudun hijira na hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Filippo Grandi, ya karrama Mire da wata kalma mai cewa rayayyar shaida yadda kyakkyawan manufofi ke tsatsagowa daga cikin al'ummomi da suka warwatsu.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Masu ruwa da tsaki a fannin lafiya a Najeriya sun nanata muhimmancin kafa cibiyoyin bada horo na musamman ga ɗaliban da suka kammala karatun aikin likita a jami'o'in ƙasashen waje. Ganin wato gabanin su rubuta jarabawar neman lasisin aikin likita daga hukumar kula da ayyukan likitoci ta Najeriya. Daga Kano, Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan kammala karatunsu a jami'o'in ƙasashe daban-daban na duniya, ɗalibai 836 ne suka rubuta jarabawar neman lasisin aikin likita a makon jiya, wadda hukumar MDCN mai kula da ayyukan likitoci a Najeriya ta shirya kuma aka gudanar a asibitin koyarwa na Aminu Kano. Sakamakon jarabawar ya nuna kashi 40 da ɗoriya na adadin ɗaliban sun yi nasarar jarabawar, wadda hukumar ta MDCN ke shiryawa sau biyu a shekara. Dr. Abdullahi Kabir Suleiman da ke zaman shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Kano ya fayyace wasu daga cikin dalilan tsaurar matakai wajen shirya jarabawar.
Shi rai ba shi da spare. In mutum ya rasa shi, shi kenan. In mutum ya samu wani fannin jikin shi ya ɓaci ko ya abin nan, ba dole bane a iya gyarawa ya koma inda yake da. Shi yasa aikin likita ba a wasa da shi. Ƙasashen da duniya sun gane cewa ya kamata a tsaya a mai da kai a yi abin da ya kamata.
A wani mataki na tabbatar da sahihanci ko ingancin likitocin da jami'o'in da 'yan Najeriya ke halarta a ƙetare, hukumar ta MDCN ta so ƙirƙiro da wani tsarin ba da horo na musamman ga ɗaliban da suka kammala karatu a waje gabanin a ba su damar rubuta jarabawar samun lasisi, amma yunkurin ya ci tura kamar yadda Farfesa Awolu Umar Gajida, mataimakin shugaban asibitin koyarwa na Aminu Kano, ke faɗi.
Shekaru 2 da suka wuce ta ɓullo da tsari inda za a yi a riƙa ba su wani horon, amma da iyayen yara da kuma su yaran suka ga kaman ko ba a kyauta musu bane ba, har abun ya kai ga har majalisa aka kai, aka kirawo su wannan hukuma su zo suka yi bayani, kuma aka ce su dakatar da wannan tsarin na wannan horon na bai ɗaya. Da can ma ana fita ƙasan wajen, amma da can yadda muka san ana fita taimakekeniya ne tsakanin wasu ta ƙasa da wata ƙasa. Amma wannan yarjejeniyar da ake yi akan sa su sukan yi karatu tare da su ɗan ƙasar na can, jami'a ɗaya suke shiga, aji ɗaya suke kasa, karatu ɗaya suke yi. Amma yanzu ba haka bane ba, makarantu ne na kuɗi a can waɗannan ƙasashe, kai mahaifi kai ne za ka yi dangantaka da wannan jami'a, to baka ma san Kwarewa ko gogewar ita wannan jami'a din ba. Abin da yake faruwa kenan.
Sai dai Dr. Abdullahi Kabir ya yi ƙarin haske akan yadda aka tsara ba da horon musamman ɗin ga ɗaliban da suka kammala karatu a ƙetare.
Za a koya musu kamar ciwon hawan jini, ciwon malaria, ciwon pneumonia, wanda shi ya fi yawa a nan, ciwon ƙyanda, ga yadda in yaro ya zo ga yadda za ka yi mai, in kaza ne za a koya maka yadda za ka yi, in aka zo jarrabawa aka tambaye ka ka san shi. Muna so su 'yan majalisa su fahimta kamar wayansu ƙasashen ba su da ciwukan da mu muke da su. Mutum ya je ya karatu a wannan ƙasar, to kaga za su fara muhimmancin wayansu cututtukan wanda ba namu ba. To amma in ya zo Najeriya ya dawo aka yi mishi wannan horo ko kuma aka koya mishi, za a wayar mai da kai akan wannan cututtukan da wanda shi a makarantar da ya je karatu ba shi aka fi ba wa ƙarfi ba.
Wasu daga cikin ƙasashen da 'yan Najeriya ke tura 'ya'yansu domin karatun aikin likita sun hada da Ukraine da Sudan da Cyprus da India da Masar da Rasha da Hungary da Belarus da kuma Guyana. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60. Sai kuma kilo 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, ɗan lokacin da ake so za a iya zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. To yanzu a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 12 da minti 16 na dare. Yanzu kuma sai
Baki mai yanka wuya. Jama'a, Assalamu alaikum. Tun bayan da kotun ɗaukaka ƙarar zaɓen gwamna ta tabbatar da hukuncin ƙaramar kotun da ta soke zaɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, tare da ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a zaman halattaccen gwamnan jihar, ake ta bijiro da wasu batutuwa a zaman dalilan da wataƙila za su iya kafa wani sabon tarihi a siyasar jihar ta Kano. Wannan ne dai karon farko da aka taɓa samun kotun sauraren ƙararrakin zaɓen gwamna a jihar da ta soke zaɓen wani gwamna da tuni so mu aiki. Hukuncin da kuma ya sami karɓuwa tare da amincewar kotu ta gaba, wato kotun ɗaukaka ƙara. Wasu mutane daga ɓangarori daban-daban na rayuwa daga ciki da wajen jihar ta Kano, kama daga 'yan siyasa da 'yan kasuwa da malaman addini da ma wasu da dama da suke bayyana ra'ayoyinsu ta kafafen watsa labarai har ma da na sada zumunta, suna ta'allaka wannan lamari da alhakin matakai da kuma kama ludayin gwamnatin ta Abba Gida Gida kamar yadda aka fi saninsa, wadda wasu ke da'awar ta jefa mutane da dama cikin halin ni'yasu. Sakataren jam'iyyar APC a jihar ta Kano, Ibrahim Zakari Sarina, ya tabbatar da hasashe da zarge-zargen da jama'ar suke yi.
Ɗaya daga cikin sirrin wato faɗuwarsu yana ɗaya daga ciki banda wa'ancan da ma irin zaluntar mutane da suka yi. Wannan al'amarin mu ma ya zame mana darasi. Babu yadda za mu yi mu zo bin data mu zo don mu wato ko mu ci zarafin wani ko mu wulaƙanta wani ko mu ce ko tun da ike sun zo sun yi mulki na wata kaza ɗin nan sai mun je mun bibiye su mun ga kwakwaf me suka yi, yaya kaza. Mafi alheri in kana so ka zauna lafiya ka ja layi banda waiwaye. Amma wayannan abubuwan da suke yi suke ganin ba za su zo su ci zalin mutane ba, za su zo su wannan zalin da suka ci kuma Allah ya kama su da zalin da suka yi na al'ummar jihar Kano da suka rurrushe musu wajen cin abincinsu.
Ban gane zalin da wani iri?
Wanda suka je suka a baka nan ne suka zo suka sa inki tun daga wajen gidan Murtala har BUK har ƙofar famfo. Baka nan ne inda aka yi wa masallacin Idi, baka nan ne yanda aka yi wa Daula, baka nan ne yanda aka yi wa filin sukuwa. Da ire-iren waɗannan mutane aka sa su fargaba. Baka nan ne inda aka je mutum da matansa da 'ya'yansa da abun nan aka to sai an rushe gidansa. Wayannan duk abubuwa Allah yana kishin bayansa. Wannan kuma abun yana ɗaya daga cikin abin da ya hana su nasara. Babu yanda za mu yi mu zo mu ce bara mu musu ramuwar gayya, babu ramuwar gayya tsakanin mu da su. Dama ubanmu Malam Aminu Kano ya gaya mana cewa idan ka kada mutum To kakka taka shi.
To sai dai a martanin da ya mayar, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin siyasa Sanusi Sirajo Kwankwaso yana ganin ba inda gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta ci zali balle alhaki ya kama ta.
Kaga ko inda aka yi masa jiya, mutumin da mai girma zababben gwamna ya je asibiti buɗe sabuwar maternity da emergency, kaga yanda ma mutane suka fito suka yi tururuwa suka hana shi tafiya saboda kwarjini, aka taho har kantin kwari, aka taho har gidan gwamnati a ƙasa. Ai ba abin da ya rage wa mai girma zababben gwamna kwarjini a jihar Kano, sai ma ƙara masa akai. Wannan rushe-rushe da kuke gani yayi, tunda abu ne yake yi shi tsakaninsa da Allah, abu kuma zo ice ci ɗakin Allah ya fito da shi, ya nuna cewar na al'umma ne, na Allah ne, zaman Allah yake da annabi, zaman kuma a bauta Allah a gurin ake. Ai banda kwarjini ba abin da wannan gurin ya kara masa. Duk wani wanda kake jin ina suka ga wannan, to ba mai son ci gaban addinin musulunci ba ne, ba mai son kuma ci gaban jihar Kano.
Wasu suna cewa ai da farko kuma kamar kun yi wa sha'anin shari'ar nan rikon sakainar kashi, shine yasa kuma kamar shari'ar a ƙarshe ta baku ruwa.
Wannan duka maganganu ne waɗanda ba za a rasa ba, waɗanda wasu su fito daga bakin makiya su gaya masoya, kuma masoyan su riƙa ganin kamar abin da aka faɗa haka ne. Amma dukkan wani abu da za a yi wanda yake na taimakawa na kuma tsayawa akan shari'a, da shi mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da jagoran ɗariƙan mu ta Kwankwasiya, Madugu uban tafiya, jajirtaccen jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba abin da ba su ba.
A ɗaya ɓangaren kuma wasu na ganin wannan dambarwa ta samo asali ne daga matakin jagoran Kwankwasiya kuma jagoran jam'iyyar ta NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso da bijirewa kiran da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi masa na tafiya tare da gwamnatinsa. Wannan zargin dai ya fi fitowa ne daga bakunan masu fashin baki kan lamuran siyasa da kuma musamman magoya bayan Kwankwasiya, waɗanda ke ƙarawa da zargin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje da yin amfani da ƙarfi da matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa domin ɗaukar wata fansa.
Shi kamar yadda 'yan jam'iyyar APC, wato makiya da suke cikinta, suke kaiwa da kawowa wajen tsakanin mai girma jagoranmu a duniya ma ba sa son su ga haɗuwarsu, ba sa so, ba sa sha'awa. Saboda haka su suna taimakawa ne wajen haddasa fitina da abin da aka yi da abin da ba a yi ba su je su faɗa. Saboda haka wannan kuma bata taɓa raba shi jagoran mu da shi Bola Ahmed Tinubu ba. Wancan kuma shaidanci da waɗanda suke jefa shi a ciki suke yi da na waje da na gefe, to wannan kuma Allah ya basu, mun basu kuma da Allah.
Amma kuna ganin kamar shi shugaban ƙasa yana bai da masaniya kenan akan abin da kuke zargi cewa ana nema amfani da kafofi na gwamnati a ƙwace muku madafin iko a Kano?
To, idan ka kalli yadda su alkalai suka zo suke da hukuncin su suke so su yi, da kuma yadda suka zo wajen hukuncin suka kasa gabatar da abin da suke so, sai an tsaya an duba, a duba can, a duba nan, ba a zo da hukunci kamar yadda doka ta tanaja a rubuce ba, to sai ka ce daga sama ko da masu waye sun musu magana.
Banda shugaban ƙasa ke.
Ko shi ko ma waye dai an dai musu magana, ba hukuncin ba abin da suka so su yi kenan ba.
Wai kamar zargin da kuke yi kenan ba su amfani da hujjoji ba sai umarni.
Yawa, ba su amfani da hujjoji ba sai umarni, domin har a yau ɗin nan sun kasa ba da shi kansa a wato resolution na kotun da aka yi hukunci, judgment din sun kasa fito da shi.
A to yanzu wake ba su umarni ko a zargin ku?
A to ai tunda manyan suna da yawa, ai in na ɗau mutum ɗaya na cewa ne na ɗau alhakinsa.
Kamar suwaye da suwaye kenan?
A manya a ƙasar nan ai ba su da iyaka, kai kanka kafi ni sanin su.
Akwai yiwuwar misali za ku sasanta, kuna ana taɓa taɓe don ganin cewa misali an fahimci juna tunda akwai sauran zango na gaba?
Kamar dawa dawa kenan?
Da ku da waɗanda kuke zargi ɗin, tunda juna kuke, 'yan uwan juna kuke, 'yan siyasa.
Komai lokaci ne zai yi dukka, ko sasantawa ko rashin sasantawa, lokaci zai zo in aka zuba ido za a gani nan gaba, domin ba abin da za mu ce tun da mu muna ansa umarnin shugabanninmu ne.
To sai dai kuma Ibrahim Zakari ya yi ƙarin haske kan wannan zarge-zargen.
To wannan abun da mamaki in sun faɗi haka. Wato ba wani magana wato makaman iko, domin ai mu yanzu ba mu ne gwamna ba, ba mu ne kwamishinoni ba, ba mu ne kaza ba, ba mu ne kaza.
Ba APC ce take riƙe da mulkin
APC ce. Ai in ka duba Madugu.
Ai iya da alaƙa da Tinubu idan maganar gwamnatin tarayya ce, yana da alaƙa, ya je hasali ma kusan kamar yadda yake so a yarda ko kuma irin su Naija suke so a yarda cewa kamar Tinubu yawa aiki, ya rage ƙuri'ar mutanen PDP ne don Tinubu ya samu. Kuma bayan an ci zaɓe ɗin nan ya ma zo yana cewa za a bashi minista, kuma ya je ya same shi a Bila, ya same shi a ƙasar waje. Don haka yanda muke gadara da Tinubu haka yake gadara da shi. Yaya kuma dan bai samu abin da yake so ba zai kala wa Tinubu? Shin Tinubu mai shari'a ne shi?
Amma yanzu ai da sauran tafiya da tun da an ce sun ce za su ɗaukaka ƙara.
Ko mu ne kai ma ka san cewa ko za mu ɗaukaka ƙara. Maganar ɗaukaka ƙara tun da yake haƙƙi ne, gado-gado ne, gaba ce guda uku, an yi guda biyu, it's only natural, ya kamata a ce su ma ba shakka sun ɗaukaka ƙara.
Kamar ko ba kwa da wani shakku ko tararrajin abin da zai je zo a kotu koli?
A'a, duk wanda ita gaibiya ta Ubangiji, duk mutumin da ya ce maka wato baya jin tsoron gaibiya ta Ubangiji, to wannan mutumin imaninsa bai cika ba. Ai dole ne mu ji tsoro, dole mu shakka. Abinda kawai za mu yi shine mu ci gaba da addu'a, kuma tunda mun riga mun riƙe gaskiya, to sai mu tawassali da wannan gaskiyar tamu, mu ƙara gaya wa Allah, Allah kada ka ba su nasara a kanmu.
Masu saurare, saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dasa aya, sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shiri. Godiya ga wakilin sashen Hausa Mahmud Ibrahim Kwari, sai Dadi Balawe da ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga Washington DC.
To a gaida ɗan mutan Sanyin na, yanzu kuma lokaci ne da Hauwa za ta kama da labarai, amma fa a taƙaice.
To Sarfilu, a taƙaice, shugaban Amurka Joe Biden ya aike da wata tawagar amintattu na hannun damar shi zuwa Gabas ta Tsakiya a fatar da yake na ganin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ta ƙarfafa zuwa mataki na gaba. Wani jami'in gwamnatin Amurka ya tabbatar ma Muryar Amurka cewa babban daraktan hukumar leƙen asirin Amurka William Burns ya tafi Qatar a jiya Talata domin tattaunawa akan mahimman batutuwa da suka hada da na mutanen da ake tsare da su. A jiya Talatan ne har ila yau sakatare janar na ƙungiyar NATO Jens Stoltenberg ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa Amurka za ta ci gaba da samar da tallafi ga Ukraine duk da rarrabuwar da ake samu tsakanin 'yan majalisar wakilan ƙasar game da amincewa da ƙarin tallafi na kuɗi ga ƙoƙarin da Ukraine ɗin ke yi a yaƙin da take gwabzawa da Rasha. Da yake magana da manema labarai kafin fara taron kwanaki 2 na ministocin harkokin wajen ƙasashen NATO a Brussels da ƙasar Belgium, Stoltenberg ya jinjina ma abin da ya kira muhimmin ƙoƙari na tallafin soji da ƙawayen ƙungiyar ta NATO suka ba Ukraine a mai da martanin da Ukraine ɗin ke yi da yaƙin Rasha. A yammacin jiya Talata ne dakarun Hamas suka sake sako ƙarin Yahudawa da ke tsare a hannunsu a rana ta biyar na ƙarin tsagaita wuta da aka samar a yaƙin da ake yi tsakanin Hamas ɗin da Isra'ila, a yayin da a gefe guda ake sa ran ita Isra'ilan ta sako ƙarin Falasɗinawa da take tsare da su. Wata ƙaramar ƙungiyar fursunonin Falasɗina ta ce sojojin Isra'ila sun bayyana sako wato sako mutane 12 da aka tsare a Gaza, 10 daga cikinsu Yahudawa da 'yan ƙasar waje biyu, kamar yadda ake sa ran sakin Falasɗinawa 30 da ke tsare, mata 15 da maza matasa su 15. Jami'ai a ƙasar Kenya sun bayyana a jiya Talata cewa akalla mutane 120 ne suka mutu, iyalai daga gidaje daban-daban har 90,000 suka warwatsu sakamakon ambaliyar ruwa a ƙasar ta Kenya. Kenya da makwabtanta Somalia da Habasha sun samu wato sun gamu da mummunan ambaliyar ruwa sakamakon sanyin yanayi da ke faruwa da aka malakami da El Nino. Gwamnatin Somalia ta ce kusan mutane 100 ne suka mutu, sama da 700,000 suka arce daga gidajensu akan tilas. A makwabciyar ƙasar ta Habasha kuma akalla mutane 43 ne suka rasa ransu, cewar hukumar kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya.
To masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sau kenan a shirinmu na yanzu. Sai kuma an jima kaɗan da hantsi za mu sake da muku da wani sabon shirin.
Domin sake jin wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafinmu na yanar gizo ta adireshinmu na voahausa.com. Yanzu kan amadadin Hawa Sharif ta na gabatar da shirin da kuma Dadi Balawi wanda ya bada umarni da ma injiniyanmu na yau, Mr. Charleston. Nisar fili Hashim Gumel da na shirya na kuma gabatar daga nan Washington DC ke cewa sai mun sake haɗuwa an jima kaɗan da hantsi. Salamu alaikum.